Yawa, eh.
To mun ga kamar akwai wata takarda da ita wannan abin nan ta ƙungiya taku ta Safe Katsina Group ta fitar. Shin menene takardar ta kunsa?
To a wannan takarda da muka saki ba wani abu ne ta kumsa ba face shawarwari da kiraye-kiraye da muka yi ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina, musamman 'yan siyasa waɗanda suke da bukatu ko kuma suke da tunanin yin takara domin ɗara madafan iko. Domin sanin kowa ne, duk mai bin kafafen sada zumunta na zamani da kuma sauraren kafafen yada labarai, musamman irin su rediyo da sauransu, zai fahimci cewa jihar mu ta Katsina a siyasa ta ɗauki wani sabon salo, ganin cewa akwai dokoki da tsare-tsare wanda aka yi na zaɓe na 2023, wato 2023. Akalla yanzu akwai sauran shekara 2 wajen gudanar da zaɓen da za a yi idan Allah ya sa muna da lafiya. Hukumar zaɓe bata amince da a yi wani abu ba wanda ya shahi siyasa ko takara a wannan lokacin. To amma abun bakin ciki, idan kuka lura ku kanku za ku ga jihar mu ta Katsina a siyasa ta ɗauki wani sabon salo. Mutane 'yan takarkari suna ta hitowa suna nuna alamomi na cewa su siyasa ke gabansu ko kuma suna da sha'awar ɗara wasu madafan iko. Ana ta zaune-zaune da tsugunne-tsugunne da nuku-nuku na siyasa domin ganin cewa an ɗare musu madafan iko. To a halin gaskiya, mu a matsayinmu na ƙungiyoyi game da ƙungiyoyi masu kishin ci gaban jihar Katsina, wanda muke rajin ceto jihar Katsina daga matsalolin da suke ciki, muka ga ya zama wajibi, ya zama dole mu yi kira ga waɗannan ɗaiɗaikun 'yan siyasa da hankalinsu ya raja a kacokan akan hanyoyin da za su bi da ɗara madafan iko su kasance sun samu mukami, wa ganin ba su ma damu da halin jihar Katsina mu take ciki ba, wanda duk mutum mai kishi wanda ya san abin da yake kuma yake da kishin ci gaban jihar Katsina, to lokaci bai yi ba na yadda za a yi ta maganganu ko wasu nuku-nuku ko wasu zaune-zaune na siyasa.
Kamar waɗanne irin matsaloli ne Katsina take fuskanta wanda ya kamata a ce sun mai da hankali a kansu?
Abban manya-manyan matsalolin kowa ya sani, kowa ya san cewa jihar Katsina a Najeriya ko arewacin Najeriya tana ɗaya daga cikin jihohi waɗanda suke fuskantar gagarumin rashin tsaro. Sanin kowa ne cewa kullum sai ka ji labarin cewa an kai hari wuri kaza ko an sace al'umma kaza, wanda wannan rashin tsaron ya zame ma jihar mu ta Katsina da shugabanninmu ƙaryan ƙawa. To duk mutum wanda yake da kishin al'umma, inda har da gaske yake yi, bai kamata ya mai da hankalin shi akan maganganu na siyasa ba ko akan tunani na yadda za a iya ɗare musu madafan iko. Maimakon wannan, muka kira ga 'yan siyasa ko waɗanda suke da sha'awar riƙe mukamai, dan Allah dan Annabi su yi haƙuri da cewa lokaci bai yi ba yanzu. Yanzu lokaci ne wanda ya kamata a ce an mai da hankali wurin tahiyar da alƙawulla da suka ɗauka a lokacin kamfe, tunda akwai sauran shekara 2, kuma hukumar zaɓe da mai zaman kanta bata yadda a hito, bata ba da dama a hito a fara abubuwan harkokin siyasa ba. To shi yasa muka ga ya dace mu yi kira ga su waɗannan mutane da kuma su jam'iyyun siyasa, saboda mafi yawanci mutanen da ke wa'annan abubuwa sun 'yan wata jam'iyya ne. To don haka mun yanke shawarar cewa mu yi kira ga su waɗannan mutane da jam'iyyun siyasan nan su kira ga waɗannan al'umma cewa lokaci ho bai yi ba, because za ka riƙa gani ana sa billboard a social media, kai wasu wurare ma abin bakin ciki za ga an fara buɗe ofisoshi ko kuma wasu ƙungiyoyi na siyasa suna talla cewa wane za a zaɓa ko a zaɓi wane ko sai wane. Wannan abin yana kawo tarnaƙi ga tahiyar da gwamnati, yana kawo tarnaƙi ga ita kanta jihar Katsina, domin abubuwa ne waɗanda suke ɗauke hankulan ita kanta gwamnatin. Abin mamaki shine zaka ga al'ummar wasu ma waɗanda suke da sha'awa haka, wasu zaɓaɓɓi ne ma an riga an zaɓe su, amma sun sauka daga bisa layi na zaɓen da aka yi musu ko wakiltar al'umma, ko kuma sun sauka daga bisa layi na nauyin da suka ɗauka na al'umma na wani mukami da suke da shi. Maimakon su mai da hankali akan yadda za a tabbatar da alƙawuran da aka ɗauka.
an cika, maimakon su mai da hankali a harkoki waɗanda za a tabbatar da cewa an kawo ma al'ummar jihar Katsina sauƙi ko an masa abubuwa na gina rayuwarsu da ci gaban jihar Katsina, to sai a ɗige ga abubuwa na siyasa. To wa'annan dalilan suna ɗaya daga cikin abin da ita wannan takarda ta kumsa, da kuma kira da muka yi gare su da shawartar su da muka yi cewa dan Allah dan Annabi a mai da hankali wurin taimaka ma gwamnati da jami'an tsaro, da kuma yin addu'o'i da ba da wasu bayanai da shawarwari da za su taimaka ma ita kanta jihar Katsina ta hito daga cikin wannan tashin hankali na rashin tsaro da matsaloli na talauci da matsaloli na rashin ayyukan yi da matsaloli ko ina ga sanan. To abin da ya kamata a mai da hankali ke.
To yanzu akwai wata shawarar da za ku ɗauka a matsayin ku na haɗakar ƙungiyoyi, akwai wata wato wani mataki nake nufi da za ku ɗauka idan har waɗannan ɗaiɗaikun mutane ba su ji kiran naku ba?
To mataki na gaba, kasan Bahaushe na cewa ai misali ku ne ke tafiya cikin mota, sai a tambaye ka ta yaya za ku tsallake wannan gade. Kaga ba za a tambaye ku ba, a bari sai kun iso kusa da gade ku kuka san yadda za ku bi ku tsallake ta. Don haka a tunaninmu mun yi na farko kenan, kuma mun yi shi ne saboda sanin cewa Katsina gari ne wanda yake ɗauke da mutane masu ilimi, masu hankali, masu bin doka, masu son zaman lahiya. Kuma mu muna shawartar su ne, muna kira gare su. To yadda muka ga sun yi shine za mu yi tunanin wane mataki ya kamata mu ɗauka gaba domin mu tabbatar da cewa waɗannan mutane ko kuma waɗannan al'umma sun bi dokoki na kundin tsarin mulkin Najeriya, sun bi dokoki na hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC, domin in ma ba su bi ba, ai hukumar zaɓe da kundin tsarin mulki na ƙasa ya tanadi wato hukunci mai tsanani ga irin waɗanda al'ummar da ba su bin dokoki ko kuma ba su bin wato wani tsari wanda ita gwamnati ko kuma hukuma ta kawo.
To mun gode ƙwarai.
To masha Allah.